Ganin mijin nan ki baki son gani ne. Kina hana mishi yayi aure, wallahi baki hanawa. Ko kuma Allah ya kawo miki tsufa. Ke shekara 60 ko 70, duk jarabar ki ta ɗa namiji ki 70 dole ki rabu. Lokacin da ɗa namiji zai shekara 80 yana iya auren budurwa kuma ta haihu. Yar shekara 70 aka ce mata ga haihuwa, gudu ta kai da ƙafafunta. Mi za ta yi da ita? Ba ta komi da haihuwa ga wannan lokaci. Namijin ma dai komin jaraba ta dai ga wannan lokacin ya hitaranta. Mina na mata kawa kishi, ina tambaya mina na. Mina na, don Allah mata su bani ansa, mina na. Kishin kishi ya kika yi amma baki kishin karyan waje. Kina kishin kishi yake amma baki kishin matan banza da an waje.
Su Malama Hadiza ba ki tsaya ke
Waɗanda ka an muku mazaje, kuna nan cikin gida wasu masu ƙazanta suna anshe muku mazaje.
da ke tsaya ke sha. Sha ruwa sannan.
Namiji ya bi mace da guntun siket wadda ba ta wankan janaba, ba ta wankan haila, mace guda ta kwana da namiji 10 kullum. Mijinki ya kai yayi takwalkwalo ya dawo. Wai duk kina nan kina alfahari ni ban da kishiya. Wallahi gara a ce kun kai ku kudu cikin gida ji irin wanga bala'i. Ga sunan suna wari, in sun sa turaren duniya ga wallahi ba su barin wari. Amma kuma mazan mu na can na biyar su. Kuma wai mu babu damuwa, kuma mu ran mu bai ɓaci. Me yasa? Ya kamata mata mu dawo cikin hankalinmu. Mu dawo cikin hankalinmu mu yi tunani. Mu yi amfani da ayoyin Allah da karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi duk wadda ta kauce ma hanya ta haɗu da bala'i kala-kala ga rayuwarta. Mata da yawa sun haukace, kuma su sun ka haukatar da kansu. Don mi ke ta hibi ɗan magani a haukatar da kishiyarki ya dawo gare ki. In kin mutu cikin haukan nan, miza kice ma Allah? Miza ki faɗa ma Allah? Ko ke wanke gaba gare ki ke ba mijinki, mutuwa ta taho gare ki kina tsigar gaba gare ki, kina la'antar kai. Wallahi na gani da idanuna, ita da Allah bai sa mata kan mutu cikin wannan hali ba, Allah na son ta da rahama tai. Ta tafi biɗan magani, ta biɗo maganin ga ta an so shi saboda an mata kishiya. Bokanta ya ce ta kai ta duba, ta tafi ƙarfe 3 na dare ta tuɓe tsirara. Ta ɗauki layan nan ta ta kaɗa ta masai ba tare da kowa ya gane ta ba. Da zarar wani ya gane ta wannan aikin zai dawo gare ta. Ta ce ta yadda. Ta tuɓe tsirara haihuwar uwarta cikin dare. Sai Allah karimu rahimun ya samu wagga amaryar tata ya kasance musulmata ta ƙwarai mumina. Ba ta taɓa wuce ƙarfe 3 ɗin nan ba ta tashi ta yi sallar nafila ba. Ta tashi tana alwala cikin ɗakinta sai ta ji motsi, rabon sai ta gani. Ta ɗaga labule haka sai ta ga kishiyarta ta hito jinjiririnta haihuwar uwarta. Sai ta ce ma mai gida tashi, don Allah ka tashi. Ya ce bai tashi, ta ce tashi dai ka gani. Ta riga har ta tafi yauce ta kaɗa layarta. Ya taso yana magagin kwana. Ya haka da labulen window sai ya gane ta ta sake hitowa da toilet ta shiga ɗaki ƙindiririyarta. Tana komawa cikin ɗaki sai ta buga ihu. Ta buga ihu, hauka ta taso mata. Wallahi ya mai da ƙofa ya sa kwaɗo ya ƙargame ya ce wallahi bai hitowa. Haka ta kwana tana ihu tana cizgar gashin gaba gare ta. An kai yawon duniya da ɗan magani. At last dai uwarta ta tafi inda wannan bokan. Ya faɗa mata cewa babu makari sai an kwashe toilet ɗin nan masannan. An hidda wannan layi an kawo mishi ya walwala aikin da ya yi. An ka taho ya ce wallahi mai gida ce babu mai kwasan mai toilet shi. Wallahi babu mai kwasan mai toilet. Sani Allah sani annabi dai an ka roƙe shi. Aka kwashe toilet ɗin nan an ka tai an ka ɗauko layin nan aka kai ma boka ya walwala magani. To shi na nace ni kuma na so in yi tambaya. Shin wannan matar ta koma gidan mijinta ko ƙaƙa? Shi in ta koma da waɗannan idanu za ta dibi kishiyarta ko da mijinta? Mijin nan dai bai sake zama da ita don bai taɓa yadda da ita. Sannan cikin mata ‘yan uwanta kuma ta zama kamar muzanya, duk inda ta yi ana nuninta. Saboda ga wannan lokacin da tana hauka zane bai ɗauruwa ga jikinta. Hannuwan tana nan gaba gare ta tana ciga.
Tun nan duniya. To, da Allah ya kashe ta cikin wannan lokacin ta ce ma Allah ne. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali, mu koma mu yi tawakkali ga Allah, mu yi haƙuri. An san kishi yana da zafi, an san kishi yana da zafi, amma kuma Annabi ya ba mu addu'a cewa da kin yi haƙuri kuma ki roki Allah ya miki magani. Sai ki ji wata na wadda ta rantse da Allah da kishiya goma mina na kabari 10 ko menene. Ya kamata mu dawo mu yi hankali, mu gane cewa wa'yansu maganganu da Yahudawa ka faɗi aikin banza ne, don wagga hadda karantar wasu. Wai kowane namiji one man, one mina na?
One wife.
One wife. Wai kowane namiji da mace guda. To a kasa mata 100 yau, wala ko namiji 10, ko namiji aka ce ya auri goma goma sai an yi saura. Mata mun yi yawa. Sai sun ka bullo mana da wata mugunya aƙida, wai mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, wai ana zuwa kotu ana wannan. Wani irin koma baya ne? Wani irin lalaci ne? Ko ke adda ɗiya mata an ka baki da su, hankalinki ba zai kwanta ba. Saboda haka mu yi haƙuri, duk abin da Allah ya ce mu aikata to mu yi ƙoƙari mu aikata shi gwargwadon ikonmu. Mu sanya tawakkali ga Allah ga rayukanmu. In mijinki ya ce zai yi aure, roƙi Allah ya sa ka miki ta ƙwarai. In babu alheri cikin auren na, Allah ya baddala shi. In kuma an yi auren, yi haƙuri ki sha ruwa. Danna zuciyarki ba tar magana. Maganan malam ne ya ce wallahi da amarya da uwar gida in ta yi haƙuri ba a wuce sati. Da ke da ita kun zama nai. Shi kenan. Saboda haka dole mu yi haƙuri fa. Dole mu yi haƙuri. Dole mu yi haƙuri kuma mu yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, mu mai da al'amuran mu ga Allah. Mu koma makaranta mu nemi ilimi. Don wasu abubuwan kuma jahilci ke kawo su. Wasu abubuwan kuma rashin sani ke kawo su. Saboda haka mu yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, mu yi karatu kuma mu yi aiki da ilimin da muke nema. Kamar yadda muka sani, lokaci yana tafiya. Ine ma amarya wasiya da cewa ta ji tsoron Allah. Karatun nan, ilimin nan da kike nema kuma kika same shi gwargwadon hali, to ki yi amfani da shi. Duk wani abin da ya cizgo miki, to ki yi haƙuri ki koma ma karatun nan da kinka nema. Ilimi kowane iri ne, musamman ilimi na addinin musulunci, mutum bai taɓa samun shi ya taɓe ba. Mutum bai taɓa aiki da Ƙur'ani da hadisi ya koma baya ba. Saboda haka kakki bari a ruɗe ki. Kakki bari zuciya da shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani su ruɗe ki. Suna nan tahe, baki sani ba, yanzu za ki sani. Sannan dole ki yi haƙuri. Wane ne za ki aura baki sani ba, yanzu ne za ki sani. Waye mijinki baki san shi ba, yanzu ne za ki san shi, sai kin zauna da shi. To ki ci maganin zaman duniya, ki ci maganin zama da mutane, ki zama mai haƙuri kamar yadda gwargwado muka yabe ki da cewa kina da haƙuri. To ki ƙara. In ya ce bari, ki ce na bari. In ya ce ban so, ki ce Allah ya baka haƙuri. Dama Hausa na cewa ƙwace taho mu zauna, to ya ce taho mu saba. In rayuwar shi ta ɓaci, ba shi haƙuri. Ba shi haƙuri. Yi biyayya gare shi gwargwadon ikonki, gwargwadon abin da Allah ya yi umarni gare ki. Kada ki saba ma umarnin Allah saboda shi. Kada kuma ki saba ma umarnin Allah saboda duk wani mahaluki. Kin riga kin karanta, insha Allah na san kin karanta. Gabaki ɗayan mu, ine mana wasiya da cewa mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Duk abin da ka jiya ya zama hujja gare ka. Daɗa ko ka gyara ko kar ka gyara. In kin gyara, walillahi alhamdu. In baki gyara ba, ki ci gaba da aikata aikinki, kada dai ki manta za ki koma ga Allah subhanahu wata'ala, za a baki littafin ki karanta shi da kanki, daɗa ko da hannun dama ko da hannun hagu. Sannan ko ke iya karatu ko baki iya karatu ba, kiyama za ki iya shi. Za ki karanta shi a dubban duniya kowa ya gani, da wanda ki sani da wanda baki sani ba, da wanda ki taba gani da wanda baki taba gani ba, da wanda ki ji labarin ta da wanda baki taba ganin labarin ta ba, za ki karanta shi gaban duniya. Saboda haka in kina cikin masu cewa da kunyar duniya gara ta lahira, to Allah shi haɗa mu can, amma mu Ubangiji ya sa muna cikin 'yan kallo.
Allah ka gyara, ka sa mu gama lahiya da duniya. Allah ka shirya mu shirya ta addinin musulunci, ka shiryar da mu, ka shiryar da zukatan ga namu. Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wannan aure muna roƙon Allah ya sa mishi albarka, ya ba su zuri'a ɗaya ba. Allah ya zaunar da ita lafiya da mijinta. Allah ya kare su daga sharrin mutane da na aljannu, sharrin masu ƴan feman gawa da an kai. Allah ya tsare, Allah kuma ya baki haƙuri. Allah ya zaunar da ke lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.